بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 2 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 20 ga watan Afril, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrami al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Karatun da in ba manta ba ya samo asali sakamakon karkare karatun littafin Manzumatul Lamiyya, a inda muke ma 'yan uwa alkawari da cewa yana daga cikin tsarin magabata ko dai su fara yi ma littafi muƙaddima kafin karatun shi, ko su jinkirta yi ma wannan littafi muƙaddima sai bayan karkare karatun littafin. Domin ga dacewan wannan littafi na Manzumatul Lamiyya to mu gabatar mai da muƙaddima a bayan karanta littafin da wannan tarihi na Shekul Islam, kuma wannan tarihi ya zame mana shimfiɗa da sharan fage na karatun littafin Ibn Taimiyya wanda za mu sa bayan karkare waɗannan bayanai da izinin Allah. Mun ɗauko littafin Rijal Fikar wadda a wata fil Islam na Allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Alhassani Annadawi, a inda muka ɗauko ɓangaren da ya ɗibo tarihin Shekul Islam, yake fayyace mana wane ne Ibn Taimiyya da kuma zamanin da Ibn Taimiyya ya rayu. Kusan duk mai bibiyan wannan tarihi na Ibn Taimiyya da muke karantawa zai ga tarihin ya sha bamban da yadda ya saba jin ana karanta tarihin malamai. A zuwa ce an haifuwa ne shekara ta kaza, yau ga kaza na shi, shikenan kawai sun warata kuri an sauka an dara, shikenan labari ya ƙare. Wannan tarihin ba haka ba ne. Sai da malai ya ɗauko mana bi'a, yanayin garin da yanayin jama'an garin da yanayin da'awa, yanayin malamai, yanayin ɗalibai, yanayin aƙidu, sarakuna, siyasan zamanin kafin haihuwan Ibn Taimiyya, bayan haihuwan shi, kafin ya zama malami, da dai sauran bayanai masu matukan muhimmanci da ya kamata a ce ɗaliban ilimi sun sani. Allah ya sa mu dace. Don ba manta ba, malam ya yi mana bayani dangane da kafin Ibn Taimiyya ya zan Ibn Taimiyya, a zamanin shi an yi rubuce-rubuce kan sunna da yawa, amma ya asaf ƙarshe kuma sai al'amarin ta'assubanci ga mazhabobi sai ya rinjaye. Kun fahimta? Ana nan ana tafiya akan haka, kamar abu zai gyaru sai ƙara lalacewa. Shine sai malai ce wa qad kana ta'assubul kalamiyyu ma'a tahazzubil fiqhi baligan madahu. An waye gari ta'assubanci ta hanyar ilmul kalam, mutum ya magana babu dalili. Kun gano wannan? Kawai ya zo da logic, ya zo da surutu na fatan baki, ya mai da kai shashasha, yana ɗaura ka akan tunanin shi da ra'ayin shi da irin shi'urin da yake ji da sunan addini, musamman a janibin aƙida. A wannan lokaci ya zama abin da mutane suka riƙe saɓanin abin da Allah da Annabi ya saukar. Sannan ga tahazzub, ƙungiyoyi, kowa ya ja tunga.
Ya ɓangare shi ma ya yi nashi tafiyan. Alfiƙihi, musamman a duniyan ilimin fiƙihu, 'yan Malikiya sun yi nan, Shafi'iya sun yi nan, Ahanaf sun yi nan, da dai sauransu. Baligan, malai ce wannan al'amari ya kai matuƙa, ya kai ƙololuwa, illan abin duk yadda baka tsammanin shi to ya kai. To shine sai malai ce kana atba'ul mazahibil arba'a. To a wancan lokaci sai ya zama mabiya mazhabobin nan guda huɗu, talamizun wa shiyuhan, ɗaliban da malaman. Ku ji wannan kalma jama'a. Duk da waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan ta'assubanci da wannan rarrabuwa da wannan karkasuwa, to a wancan lokaci almajiran mazhabobin nan guda huɗu, Malikiya, Shafi'iya, Hanabila da Ahanaf, ɗaliban tukuna, sai ce wa shiyuhan, da malaman waɗannan mazhabobi guda huɗu, fima bainahum muta'arifina ba'aduhum bi fadli ba'adin, a tsakaninsu suna girmama junansu, suna martaba junansu, kuma suna tabbatar ma junansu da falala. Kun gano wannan da kyau ku? Bari ku ji wani al'amari ƙwaya ɗaya jama'a, kowa ya hankali da rayuwan shi. Ba mun zo duniya cin kasuwan Sabon Gari ne, ko kasuwan Sabon Gari a Tudun Wada, ko kasuwan Ɗan Magaji, ko kasuwan cikin gari, ko kasuwan Monday, ko wannan ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ka sake ka bi son zuciya ka koma ga Allah, Allah za ka sha mamaki. Ita wannan kasuwa ta duniya kasuwan wuta ne ko aljanna kawai. Kun gano wannan da kyau ku? In ga dama a nan gidan duniya yan Sabon Gari ba tema ba, dawo Tudun Wada. In Tudun Wada ba tema ba, yi Ɗan Magaji. In Ɗan Magaji ba tema ba, yi cikin gari. In duk ba ma ba, leƙa Kaduna. Haka to duniya kenan, duk abin da ka so ka yi, ka yi. To amma kaga al'amarin addini to ya sha bamban da juna. Duk da matsalolin da muka ambata suke ko, to ɗaliban suna mutunta junansu, malaman suna mutunta junansu, kuma duk wani daga cikinsu yana furuci ƙarara da daraja da falalan malamin wancan mazabi, shugaban wancan al'umma da dai sauransu. Ga dai shi ƙarara abin da yake nan kenan. Yan tsakani da Allah, waɗanda ke kururuwan saɓani, wannan shine ɗabi'unsu. Inda za ka san saɓanin da yake ba saɓani ne na fiƙihu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Saɓani ne na aƙida tsakanin musulunci da kafirci ne. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ba saɓani ne na fiƙihu ba, saboda saɓani na fiƙihu kun ji inda yake kaiwa. Talamizun wa shiyuhan fima bainahum muta'arifina ba'dhum bi fadli ba'din, suna tabbatar da daraja da fifiko da ɗaukakan sashensu. Mala ya ce ya tabadiluna hubba, suna ƙoƙarin nuna soyayya tsakaninsu, wal Ikrama, da mutuntawa da martabawa, wa ziyara, kuma suna ziyarar junansu. Kuna fahimtar wannan? Tsakani da Allah, saɓanin da ke tsakankanin musulmi a ƙasar na haka yake? Eh, haka yake. Ya tabadaluna al-hubba wal Ikrama wa ziyara, haka yake. Allah shi kyauta. Ghaira anna ittihad al-asha'ira, to sai mala ya ce amma kaga a wancan lokacin ƙoƙarin samar da haɗin kai tsakanin Asha'ira ma'al Hanabila, da su da 'yan Hanabila, kana shibuhun mustahil, abu ne wanda ba zai yiwu ba. Saboda Asha'ira ba matsala ne na fiƙihu ba, ash'ariyanci matsala na me? Na aƙida ne. Ku daina bata ma kanku lokaci. Daga sanda aƙida ya lalace ko, duk yadda kai ƙoƙarin ka ce za ka haɗa kan musulmi waje ɗaya, ƙarya kake yi. Za ka bata ma kanka lokaci ne kuma ka bata sunanka. In dai aƙida ta zama ba iri ɗaya ba, to an samu matsala. Amma da ya zama aƙidan Malikiya da aƙidan Shafi'iyya da aƙidan Hanabila da aƙidan Ahanaf ɗaya ne, to suna iya furuci da falalan junansu, suna iya ziyaran junansu, suna girmama junansu.
Malamansu da ɗalibansu komi ba ka gane suna da matsala, sai dai wajen aiki kowa zai ɗauki nashi kawai cikin girmamawa da mutunci. Amma mala ya ce kaga Asha'ira da Hanabila, Hanabila a wancan lokacin su ne ahalus sunna salafiya, su ne mabiya mazhabin Ahmadu dan Hambali, wanda yake mataki da Imamu ahalus sunna wal jama'a. Ta wannan lokacin ba su da sassauci ga duk mutumin da ya samu matsala dangane da abin da ya shafi aƙida koya take. To sai zama irin kau da kai da ake ma ashabul kalam ko ahalul kalam, su 'yan Hanabila ba sa yi. Shine mala ya ce wannan al'amari ne wanda sam ya kasa yiwa a iya haɗuwa waje ɗaya, dole aka ɓangare. Fa bainama kanat al mazahib taktalifu fil afdaliyati wal awlawiyya, mala ya ce a lokacin da ya zama mazhabobin fiqihu sun samu saɓani dangane da fifiko da kuma wa ya fi dacewa da cancanta, kanat al ash'ariyya wal Hanabila taktalifani fil kufr wal islam. Kuna jin wannan? Lokacin da mazhaban Malikiya da Shafi'iyya da Ahanaf da Hanabila matsalan da ke tsakaninsa ɗaya ne kawai, shine waye fi cancanta. Kun gano wannan da kyau ku? Ba wanda ke kafirta wani, ba wanda ke fasikantar da wani, ba wanda ke zaluntar da wani, ba wanda ke ganin wani macuci ne. Ba su rabu ba, ba wani abin da yake matsala tsakaninsu, suna bin juna sallah, suna komi. To amma daidai wannan lokacin matsala mai girma da ya tabbata shine tsakanin Ash'ariya da kuma Hanabila, wanda takhtalifani, saɓani mai ƙarfi ya bayyana tsakaninsu fil kufur wal islam. Saɓani ne ba wai waye fi ba, waye fi cancanta, a'a, musulunci ne da kafirci kawai. Jama'a, kun gano wannan da kyau ku? Duk wanda ka gan shi a wajen Hanabila to kawai ya ɗauki Asha'ira mai kafiri ne. Duk wanda ka gan shi a wajen Asha'ira ya ɗauki Hanabila mai kafiri ne kawai. Yasa duk irin waɗannan saɓanin da kuke ganin suna faruwa ko, ku daina yaudaran kanku, ku daina yaudaran kanku. Matsala ne bainal Islami wal kufur, ba matsala ne na fikihu ba, matsala ne na aƙida. Ahlus sunna bai rabuwa da ɗan uwan shi don saɓani sai in matsalan al-islam wal kufur. An gano wannan da kyau ko? Duk wanda ka ga kuna tafiya ya rabu da kai ko, to ya kafirta ka ne, ko ya faɗi ko bai faɗi ba. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan? Yan tsakani da Allah, wannan karatun da a ce mutane sun yi karatun da ya kamata, za su ɗora kansa inda suke. Ji wannan karatun yadda ka san sati 2 da ban yi ba, yadda ka san an wani shiryawa ne in yi tafiya ko uzuri ya taso ban samu damar yin karatun ba, sai yau kuma Allah ya kawo shi. Ina mamakin mutumin da ba malami ba, kawai da yana ibada ya mutu ya samu rahamar Allah, duk guguwar rikici in ta taso je ya sa kanshi. Mun gano wannan da kyau ku? Ya sa kanshi a cikin fitinan da in aka ritsa shi ba zai iya kare ta ba. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ce kullu ta'ifatin kanat taluhu ala takfir ta'ifatin ukhra. Kowane ɓangare daga ciki sun zarfafa, sun kai matuƙa, suna ƙajewa wajen kafirta ɗaya ɓangaren. Ina fatan mun gano wannan da kyau, da ɗaukan su kafirai ba musulmi ba, ba maganan bin juna sallah. Wa kanatil mabahis al-i'tiqadiyya, mala ya ce wannan matsalan sai zama matsala ne na madarar aqida. Wata qarru al-mutakallimina tataghallabu ala jami'il mabahis al-ukhra. Mala ya ce sai ya zama su waɗanda suke 'yan mazhabin ilmul kalam, Asha'ira da abokan rakiyansu, don a wancan lokacin sauran ɓatattu gaba ɗaya sai suka haɗu, sai suka makale a jikin Asha'ira. Kun gano wannan da kyau ko? 'Yan ƙadariya ne da sauran Mutazila da su kansu Asha'iran da duk wani tarkace da ka sani, Shi'a ne, Khawarij ne, wane ne, sai suka zo suka makale a rigan Asha'ira. In an taya sai a kira su Asha'ira. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda a wancan lokacin suke da ƙarfin halin magana, su ne suke iya tinkaran abu su faɗi ba kunya, ba ɗa'a, ba ladabi, ba jin ɗar a rai. To kowane ɓatacce kawai sai zo sai makale a bayansu. To sai zama a wancan lokacin cikin mazhabobin nan guda huɗu, to mazhabin Hanabila su ne waɗanda suka yi fice wajen tinkaran ɓatan waɗannan mutane ƙarara, suna magana a kansu. Duk da cewa Malikiya da sauran suna tinkaran su, to amma waɗannan su ne suka fi fice wajen daren masu. Misali, yanzu dukkanin ahalus sunna ai suna yin maganganu a kan Shi'a ai, amma su wane ne suka fi kausasawa da yin maganganu zafafa kan Shi'a? Ba Salafiya ba ne? To a wancan lokacin haka ne, masu magana ƙarara akan bid'ancin waɗancan 'yan bida'a da yake ba su da yawa, amma wanda suka fi yawa su ne Asha'ira. To sai suka makale a rigansu. To waɗanda suka tinkare su da magana kai tsaye su ne 'yan Hanabila, su ne salafiyan wancan lokacin. To sai ya zama su waɗannan 'yan ilmul kalam ta taghallabu ala jami'il mabahis al-ukhra, sai su koma binciken wasu abubuwa na gefe da gefe. Yau a ce lugha, gobe a ce kaza, jibi. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suke tafa gamniya. Yau an kalli mutane sai a kirkiro abin da ake ganin za a ja hankalin waɗannan. In wannan ya zama ba shi ne ake yayi ba, sai kuma a ɗibo wani abin sai a jawo su daga wannan. Kuna gane wannan da kyau ko? Maimakon mabahis al-itiqadi, sai zama an koma mabahis na wani janibi na daban don cin wasu manufofi. Dukkanin waɗanda aƙidan su ya lalace haka za ka same su. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa kana hadha dhawq fawqa kulli dhawqin. Malai ce kaga wannan matsalar, kaga wannan abin da ya faru, to ya fi kowane matsala burin ƙasa a cikin matsalolin da suka faru a wancan lokacin. Kun gano wannan da kyau ku? Domin duk abin da za a zauna zaman tattauna shi a wancan zamani da wancan lokaci, babu abin da ke burge jama'a su je su ji in ba wannan ba. Misalin wannan, a lokacin da siyasa ta zafi kafin zaɓen shugaban ƙasa, duk majalisin da zaka ji ana kabbara, jama'a suna harrakawa, to ana maganin menene? Siyasa ne. Kun gano wannan da kyau ko? Amma in ba maganin siyasa ake yi ba fa, za ga mutane sun yi shiru. Ana koya masa aƙida, ba wannan suke so ba. Ana koya masa tauhidi, ba wannan suke so ba. Ana koya masa akhlaq, ba wannan suke so ba. Menene suke so a ransu? Shine a zo a yi hamasa. To a wancan lokacin in dai ba magana Hanabila da Asha'ira za ka yi ba, ba wani abin da ke zauki cikin mutane wanda ya zama abin da ake saurarawa ko ake kula da shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce yaskaru bihil ammatu wal khassa, wanda mutane gama gari na gari gaba ɗaya sun ɗimauci akan wannan al'amarin, har malamai ma daga cikinsu jami'an. Wa tubtala bihil hukumati aidan, wannan matsalan har hukuma sai ta fada cikin shi. Kun ga matsala aƙida matsala ne, ba fa matsalan wasa da mutum zai ɗauki ai wani ɗan saɓani ne na kaza ba. An waye gari har manya-manyan malamai wanda sun kai sun komo a duniyan ilimi, matsalan ta zama masu matsala. Hatta hukuma matsalan ya zame masu mai matsala. Yanzu matsalan ahalus sunna da Shi'a a ƙasar nan ba matsala ba ne da hukuma ta rasa da za ta yi. Yanzu matsalan sauran musulmi da Boko Haram, wannan ba matsala ba ne wanda hukuma ta rasa da za ta yi da shi. Wannan matsalan fiqihu ne? Matsalan me? Matsalan aƙida ce. Jama'a, kuna gano wannan? Amma a baya malam bai gaya maka matsalan Hanabila, a Malikiya, Shafi'iya da Ahnaf ya zama matsala ga gwamnati ko ga jama'an gari ko kuma ga malamai. Wannan matsala ne? Sun koma ma suna rayuwa kai kace ba saɓanin a cikinsu, kai kace ba saɓanin a tsakaninsu, rayuwar suke tsaf. Amma da yake an shigo da matsalan aƙida, matsalan musuluntarwa ko kafitarwa, nan da na sai matsalan sai ta bayyana ƙarara, sai kowa ya ja ina shi ina shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Dan a wancan lokaci duk wanda ka gan shi tare da Hanabila to bai tare da Asha'ira, duk wanda ka gan shi da Asha'ira bai tare da Hanabila. Wannan shine ka'ida na duk lokacin da aka samu saɓani da rabuwa na aƙida.
Wanda hukumomi sun shigo ciki, manyan malamai sun shigo ciki, suna ganin za su iya wai daidaita matsala na aƙida bainal Islami wal kufur. Mun gano wannan da kyau ko? Zaman tattaunawa bai gyara wannan, sai ɗaya ya bar abin da ake tuhuman shi na ya shigo da aƙida ba ta musulunci ba cikin al'umma. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To kuma kalli wannan matsalan, a cikin tafa Ibn Taymiyya ya taso fa. Dan yana son ku gane a cikin wannan matsalan ya taso, kuma sai Ibn Taymiyya ya taso tare da 'yan mazhabin Hanabila. Shi yasa a wancan lokacin in ana son a ce Ibn Taymiyya salafi ne, ba za a ce salafi ba, sai a ce me? Ba hambale ne. Sai kuma ka duba ga a cikin littattafan shi yana ma Hanabila raddi. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Sai a ce to kuma ya haka? Shi yana bin wannan ne ba wai a matsayin mazhabi ba, yana Hanabila ne a matsayin mai aƙida. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Haza mala ya ce wannan kenan, ku riƙe wannan bayanin da kyau don zai dawo mana cikin wasu bayanai da za mu zo za mu yi cikin wasu karatuka, musamman wata gaba daga cikin gaɓoɓi masu mahimmanci cikin katun Bulugul Maram. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa kana tasawuf fi janibin akhar, kuma a wannan lokaci su 'yan ɗariƙa suna nasu gefen karar balaga aujahu, a lokacin su sun fuskanci wani waje, su kuma suna can suna ta zagargaran mutane, suna mai da su sufaye. Dan a lokacin da aka samu Ahlus Sunna an shagaltar da su da wani abin da ba shi ya kamata su shagala kan shi ba ko, to ƙungiyoyin ɓatattu su kuma za su nausa wani fuskan su ta ƙoƙarin ɓatar da mutane a wajen nan. Yanzu nan Hanabila suna ta kwafsawa da Asha'ira, an shagaltar da su a nan ko, su kuma sufaye sai suka shiga ƙauyuka kawai sai suka dafi. Kamar yadda a nan Ahalus Sunna salafiya an shagaltar da su da Shi'a a daidai lokacin da suke ta waɗannan abubuwa, su kuma Shi'a sai suka ware wasu daga cikinsu suka tura su makaranta, suka ware wasu daga cikinsu suka baza su ƙauyuka. Kuna nan kuna rudud na banza, su kuma suna can suna ta rarake ku kaman kun zama katako, gara na cinye ku ta ƙasa, sari na cinye ku ta ƙasa. Kuna nan kuna ta raddi tsakanin Izalan Kaduna, Izalan Jos, tsakanin salafiya da wani, tsakanin wane da wani. Kun damu da junanku, ku ne matsalan kanku, su kuma sun riga sun gama muku illa. Sanda za su yi yunƙuro sai dai su ce da wane da wane da wane ko ku koma Shi'a ko kar ku ƙara magana daga yau. Kana ƙara magana suke da hukuma jiki magayi. Cin da abin da ya kamata ku yi shi kuka yi. Yanzu matsalan Izalan Kaduna da Izalan Jos shine matsalan mu. Eh, yanzu matsalan musulmi a ƙasan nan shine wane ana zargin an bashi kuɗi, wane ba bashi kuɗi ba, wannan shine matsalan mu. Kuma duk wanda yake faɗin wannan magana da zaka ce zo zo, mun yi da rantsuwa da Alkur'ani babu nassi a cikin shi, amma rantsi ba shegen da zai rantsi. Kun gano wannan da kyau ko? Ba shi ka ce ni na faɗa, ba shegen da zai rantsi, ba su da gaskiya gaba ɗayansu. Duk wanda ka je ya ƙaje an ba wani kuɗi, ɓarawo ne, so yake a bashi. Ya gama hayaniyan ba bashi ko kwabo ba, so yake jama'a ni ko kun ga ina ɓangaren ku ba ku ban komi ba, a ɗan aiko man da shi, ha ga wani da ke ɓangaren su wani su kuma aika musu. Shine fa kawai maganan fa. Yau ne muka balaga cikin harkan da'awan siyasa ko irin wannan hayaniyar. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sanda junanmu muka zama matsalan junanmu, sannan yan bida sun shiga ƙauyuka. Bari in buga muku misali. Sanda Ahlus Sunnan Zaria suke ta hayaniya, ƙauye ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke ɗamfare da jikin Zaria, Shi'a sun yi fata-fata da shi, je ka Yakasai. An yi wannan ko ba yi ba? Yanzu duk wannan gayyan ahalus sunna da ke ta rudud a cikin gari, mai amfanin shi? Mai amfanin masallatan da suke ta yi? Mai amfanin makarantun da suke ta yi? Mai amfanin zaurukan da suke ta yi? Mai amfanin shaka-shakan banzan da ake da su? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah kaɗai san ƙauyukan da ke ɗamfare da Yakasai wanda gaba ɗaya Shi'a sun kwantar da su. Kaga Yakasai a nan kenan ko? Mu ɗauka mu ce kudu, ɗauki ɓangaren yamma, don Allah ka tafi Fara Kwai, kwanan Fara Kwai da waɗannan yankuna na wannan wajen, ka je ga yadda Shi'a suka dafe su.
An gane wannan da kyau ko? Gaba ɗaya wannan garin yana me? Yana ƙarƙashin gudanarwansu ne. To ina ce zan buga maka misali a arewa akwai, ina ce zan buga maka a gabas akwai. Riƙe waɗannan guda biyun, Ahlus sunnan da ke nan Zaria da Ahlus sunnan da ke Jaji da Ahlus sunnan da ke Maraban Jos da na Kaduna, me suke yi? Je ka same su, 'yan uwansu ne matsalansu. Kun gano wannan da kyau ku? In ka bar garin Kaduna, dan Allah je ka Udawa, ka je ga yadda Shi'a ta dafa garin, sanin suna ta hayaniya tsakaninsu. To shine wannan matsalan fa ya faru sanda Hanabila da Asha'ira matsalan suka dinga kwafsawa, duk da cewa matsala ne na aƙida, amma bid'ancin Asha'ira ya kai bid'ancin tasawuf ne? Bai kai ba. To amma a daidai lokacin sai mala ya ce su kuma sufaye sai suka kai matuƙa ta wani fuskan wada khalafi kasirun minal afkar, sai aka samu sun yada da yawa daga cikin tintintininsu, wal anasir ghairil islamiyya, da kuma wasu ilmomi da wasu ka'idoji da wasu irin suluki wanda ba na musulunci ba. Sun ɗauke musulmi da yawa daga tsarin musulunci, sun ɗaura su kan wani abu daban. Sanda malaman da ya kamata su je su karantar da musulmi, su kuma sun shagala zuwa ga wani abin da ba shine asali ba. A wannan zamanin Ibn Taimiyya ya taso fa. Kuma yanzu wannan zamanin na Ibn Taimiyya da irin wannan matsalolin bai kama da zamanin da muke ciki ba. Akwai wanda zai ce unguwansu ba wannan matsalar? Akwai? A ce ba a buƙatar irin wannan tarihi? In aka ce ba a buƙatar irin wannan tarihi, akwai lauje cikin naɗi. Kun gano wannan da kyau? Akwai lauje cikin naɗi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wantami ilaihi kasirun minal juhala, sai aka samu da yawa daga cikin jahilai sun je sun ɗafe ma waɗancan sufayen, wal mutaharrifina, da kuma waɗanda aka kauda tunaninsu suka bauɗe ma musulunci, suna rayuwarsu ne suna shegantakansu iri-iri. Nan duk wanda ya kafa wata tafiya ba ta musulunci ba, bai taɓa yi ma faɗa akan abin da kake wanda ba daidai ba, don yana tsoron kaka gudu. Zai san kana shan giya, ba zai ce shan giya ba kyau ba don kaka gudu. Su ne munharifin. Mun gano wannan da kyau ko? Eh, muhtarifin. Kun gano wannan da kyau ko? Zai san kana neman mata, ba zai taɓa ce ma ka bari ba. Zai same ka kai ɗan kasuwa ne kawai, neman kuɗinka ka sa ma gaba. Duk ɓannan da kake ba zai taɓa ce maka babu kyau ba. Kuma zai nuna maka ma, zai zo maka da addinin da ya daidai da sana'anka inda ba za ka samu matsala ba, don yana da manufan da zai ɗaura ka kai saɓanin ta musulunci. Mala ya ce wal mubtadi'ina al-mariqin, da 'yan bid'an da bid'an su ta fitar da su cikin musulunci kwata-kwata, sai suka je suka ɗan fari. Duk wanda yake zuwa wajen bokaye, duk wanda yake tsaface-tsaface da zaluntar al'umma da cutansu, to zai ƙoƙari ya je makale da irin waɗannan domin za su fi daɗin tafiya. Kuko da kullum yau za ku ce sunna, bid'a, musulunci, kafirci, kaza daidai, kaza ba daidai ba, to ba zai taɓa bin ku ba. A wannan lokacin kuma masu irin wannan tunanin su suka fi yawa, sai suka rankaya ajin sufaye. To Ibn Taimiyya a wannan lokacin ya taso, shi yasa kake ganin karo tsakanin Ibn Taimiyya da sufaye akwai karo ba na wasa ba. Duk wani sufi zaka je yana cewa dan Taimiyya. Kun gano wannan da kyau ko? Ba sa raga mai ko misƙala zarratin, dan san da ya taso a irin wannan yanayin ya taso. Don ga kalli yanayin da muka taso mu ma a wannan yanayin, a irin wannan halin muka taso fa. Matsala gaba da baya, dama da hagu. Wannan shi ke ƙara gogar da mu da kuma jajirtar da mu da kuma kasancewa duk inda muka je muka tsaya za mu yi magana sai mu zama ahali na wannan abun. Kuna gano wannan da kyau ku? Duk inda muka je sai a ga a'a, yanda ka san mun saba, ai akwai irin ku ne a wajenmu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan ya gogar da mu akan halin da muke ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To sai mala ya ce wa sababu dalalul amma, dalilin wannan sai suka sabbaba batan da yawa daga cikin jahilan gari, wal khassa, da kuma hatta malamai na musamman, gama garin mutane na gari. To irin waɗannan mutane sun sabbaba batar da su da yawan gaske.
Kuma kalla da kyau, duk wanda ba harkan ilimi yake ba, guguwa na tasowa da wata ke ta fara tafiya da shi. Duk wannan tarkacen yana can. Shi yasa an ka duba ga yayi ne da tarkace kawai sai ka kau da kai, sai ka ɗauki matakin da ya kamata. To amma sai mala ya ce wal khassa, hadda waɗanda za a gansu da ilimi ko da hankali ko da tunani da hangen nesa, to su duka wannan bala'in mata ja su sun fada cikin wancan musibar. Mala ya ce wazdihar shirki, a wannan lokacin aka samu shirka ita ke jagoranci, shirka ta yadu, shirka ta samu gindin zama, shirka ta miƙe kafanta. Walbida, 'yan bid'a su ne ke da murya, su ke da bakin faɗa fil mujtama, a cikin zamantakewan al'umma. Yan tsakanin da Allah, fadojin sarakunan ƙasan Hausa kaf, su wane ne ke da bakin magana? Ba malaman bid'a ba ne? Yau an waye gari da ahalus sunna za su yi rali su tsara titi na minti 5, sai an turo an wulaƙanta su. Ahalus sunna da zai zo da wani abu na sunna ya ce zai yi, za a kira shi a zare mai ido. Haka ne? Amma 'yan bid'a duk abin da suka yi, saboda su ke da wukan yanka, ba wanda zai ce saboda me. Wannan matsalar ne ko ba ita bace? A ƙarƙashin wannan halin Ibn Taimiyya ya taso. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan harkar nan? Duk wanda bai gane ta ba ko, to ba zai iya fahimtar Najeriya ba, domin Najeriya ko ina haka ake. An waye gari sanda Ahlus Sunna suka shagala zuwa ga neman duniya, neman suna, neman matsayi, neman ɗaukaka, neman kaza, sannan shirka da bid'a da malaman shirkan da bid'a su kuma sun wasa wukansu, sun je sun dafe jahilai, sun dafe waɗanda ga ilimi amma ba kan gado, sai su ɗora su akan abin da ba haka ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? An waye gari ɗaliban musulmi gaba ɗaya a waɗancan lokaci waɗannan 'yan bid'a ne suka dafe su. Sai a waye gari kai ahalus sunna, amma zuriyanka gaba ɗaya sun taso 'yan bid'a, shine baba na ɗaka gemun waje. To Ibn Taimiyya a wannan lokacin fa ya taso. Ka gaya mai yadda ba zai karo da waɗannan ba, kuma waɗannan su ne ke faɗa a ji a hukuma. Shi kuma Ibn Taimiyya ya zo ya ce abin da suke ba kyau, kaga dole su yi amfani da hukumar da ke hannunsu wajen ƙoƙarin yaƙan shi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce famashtaghalat ta'ifatun min al-falasifa bi nashr ta'alimaha jaharan wa alaniya hinan. Mala ya ce kamashtaghalat ta'ifatun min al-falasifa, a wannan lokaci da Ahlus sunna suka samu kansa irin wannan rudani, sai masu falsafa, kun gano wannan da kyau ko? Masu amfani da surutun baki, kila aka bi fahimtar wannan hayaniya, sai suka samu dama bi nashri ta'alimiha, suna yada manufofinsu da sunan ilimi, jaharan a bayyane, wa alaniyatan hinan, wani lokaci ma sai zo cikin jama'a suna ƙoƙarin nuna cewa suke kan daidai, suke kan shiriya a filin Allah. Saboda me? Ahlus sunna na ƙwarai suna can sa da matsala a tsakaninsu. Sai aka samu masu ilmul kalam suke da bakin zance cikin al'umma. Wa sirran, kuma suna yada da'awansu a sirrance, wa khufyatan, da kuma makirci iri-iri. A tura wane je samu malam wani a Tudun Wada, malam wani a can, malam. Kun gano wannan da kyau ko? Shine irin waɗannan abubuwan. Malam ce ba'd al ahyan, wani lokaci a ɓoye suke, ba su yi a bayyane. Malam ya ce mutaharrara min quyudid dini wa ta'alimil anbiya. Duk wannan ilimi na waɗannan alfalasifa sun wofintu daga dukkanin wani ƙaidi na addini da kuma karantarwan annabawa. Ba wani abin da za su karantar ka ji wani ya kawo maka dalili, ka ji zauƙi na Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar annabi da sahabai, babu wannan fa. Kawai sai dai ka ji an ce maka in ka lura da kaza, in ka gane kaza, in kaza, in kaza. Sai gaba ɗaya aka zo aka cire al'umma gaba ɗaya daga addinin Musulunci, aka ɗora su akan wasu abubuwa. Duk wanda yake jahili ne za a nuna mai ai an zo maka da addini mai sauƙi ne da zai sauwaƙa ma kaza, ai da zai kaza. Sai ga mutum yana gaugawa cikin addini, kai ka ce an ce an jima za ta da kiyama. To a wannan yanayin Ibn Taimiyya ya taso. Wa ta'ifatin ukhra, su kuma wasu kasan da suka ɓangare ma addini, Kanat ta'tabiru al-falasifa miqyasan asliyan wa turidu tarqi'aha bil adyan. Sai aka waye gari su sai suka ɗauko masu falsafan can, suna ɗaukansa a matsayin abin gwaji na asali, sai suna ƙoƙarin za su ɗauko Alkur'ani da hadisi, sai su ɗauko falsafa sai su sa a tsakani, shine zai zama masu gam na haɗawa. Kun gano wannan da kyau ko? Kamar kai ne ka ɗauko musulunci, sai ka ɗauko kafirci, sai ka zo da fasikanci a tsakani, zai ka ce kana son ka haɗa su su haɗe. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko ka zo da naman kaza da naman sa a tsakiya, sai ka sa kitsan alade, shi yake son ka haɗa a matsayin biredin ka na ci. Zai yiwu? Abin da suke yi kenan. Kenan yau ga mutum yana musulunci 100%, gobe ka same shi kuma a wani al'amari sai ce maka ai cin da duk Allah aka ce, ai duk Allah ake ma, ai duk musulunci ne, ai duk da haka suka bata. To jama'a, wannan bayanan da malai yake mana cikin wannan tarihi na Ibn Taimiyya, al'ummanmu suna buƙatan wannan bayanin a wannan lokaci ko ba su buƙata? Shi sa na sha faɗa, ba wani karatu daga cikin karatukan da muke yi wanda sanda ake yin shi bai zuwa ya daidai da sanda ake buƙatan shi. In kuma a babu, ka ce karatu kaza ne, sai na gaya maka yadda ya daidai da sanda ake da buƙatuwa zuwa gare shi. Allah ka tsare mana imaninmu. Mala ya ce wata hawala tawfiqi bainal aqli wan naqal. Wannan yasa sai suka yi ta ƙoƙarin wai haɗa tsakanin hankali da tunanin zuciya da kuma naƙali, Alkur'ani da sunna waje guda. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa Ibnu Taymiyya ya rubuta littafin shi Daf'u Ta'arudul Aqal wan Naqal. Ba zai yiwu a haɗa nassi da hankali ba. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Ba zai yiwu a haɗa nassi da me? Da hankali ba. Ba na son in yawaita mau kawo muku karo ne tsakanin Ibn Taimiyya da sauran malaman nan 'yan bid'an nan wanda suka ƙi Allah, suka zo da son zuciya cikin addinin Allah, domin a cikin tarihin shi duk za mu zo mu tarar da wannan, da sunayen malaman, da sunayen ɗaliban, da sarakunan, da bugawan da aka yi, da kuma littattafan da shi kuma ya rubuta, da ɗaure-ɗauren da ya sha, da matsalolin da ya fuskanta har a gidan yarin. Sai mu riga aunawa da yanayin da mu ko muke rayuwa yanzu da irin namu 'yan bid'a na zamani. Shi sa ba wanda zaka tausaya ma sai wanda ya zo ya carki addini kuma shi bai da ilimi. Shi ne sai a riƙa jan shi inda aka so a ja shi. Shi sa sai kun yi taka tsantsan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Irin waɗannan ne zaka same su ba abin da ya dame su a duniya, su zai ce sallah suke yi. Duk wanda ya zauna ya ce ibada wai sallah yake, za ka sha mamaki. Qur'ani ya ce lantana menene? Allah madaukin sarki da yake bayani, laysal birra an tuwallu wujuhakum qiblal mashriqi wal maghrib. Ai ba ibadan Allah ka ce wai sallah ne ba. Ka fuskanci ne gara kai sallah, ai na yi sallah, a na yi sallah. Za ka sha mamaki. Za a gama sallan ne irin wannan aƙidan ya hauka, sai ka waiga a lahira sai gabata. Kaga da kai da wanda bai yi ba, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa tahawul tawfiq bain al-aqli wan naqal, wa kanat ta'ifatani kiltahuma min muqallidi menene? Aristotalin. Gaba ɗayan sai ya zama ƙungiyoyin guda biyu, waɗancan masu falsafa na asali da waɗannan da ke ƙoƙarin daidaitawa, to sai suka zama dukkaninsu mabiyan wane ne? Aristotle. Mun gano wannan da kyau ko? Wani takadari ne sai zama kawai daga shi suke ɗibowa, wanda su ba su ma yarda da Allah ba. Wai waɗannan ne su za su zama wai su ne mahangan musulmi wajen gudanar da rayuwar addininsu. Wa Aflaton da Aflaton, yan boko sun san waɗannan, sau da mutanensu ne. Ai duk wani hayaniya sai a ce ai Aristotle ya ce, Aflaton ya ce, manyan arna, Allah ya tsine masa albarka. Mala ya ce wa kaunihi ma amran fauka taqatil bashariya, sai ana ɗaukan al'amarin su ɗan ɗaci ba za ka gane ba ne. Mun gano wani rigo muƙaddisi afkarihima, da ƙoƙarin tsaftace tunaninsu. Za a ɗauko a ce ai tunanin kamar yadda wane ya ce, Sai ga wannan tunanin an ɗauke shi an girmama shi, musamman idan aka je za a yi taro tsakanin student union, an tara ɗalibai za a yi jawabi. Idan wanda ya iya jawabi ya miƙe ya kira aluta aka yi ihu, sai shi kamar yadda Aristotle ya ce a littafin novel na karanta, an ce gaji an mai ihu tata shi a dole ya kawo annabinsu. Ku gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Yana gama sai ya ce uzu billahi Mr. President ka tuba. Jawabin gano wannan da kyau ko? Mala ya ce wa minal mu'taqidina li sihhati ulumihima, kuma ga ana yadda da irin ilmomin da suke kawowa, ai daidai ne masu ke kawowa, baka ji karatu ba, wai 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 wai, ilimi wai wai wai. Mala ya ce wa fadlihima, ai ta yawo da wai masu falala ne, wa kaunihima amran fawqa taqatil bashariya, ce kai al'amarin wani ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, ai sai dai Allah, baiwa ce daga Allah. Mun gano wannan da kyau ku? Ai baiwa ce daga Allah. Inda zamanin annabawa ne, ai shikenan sai ma a ce ba annabe ne. Mun gano wannan da kyau ku? Haka ba ka samu wani mashirmanci a Kano, sha-sha-sha ɗin bid'a, ya taso yana hayaniya, ake cewa wai Jafar ya tafi, Jafar ya dawo. Mun gano wannan da kyau ko? Sha-sha-sha malam ɗan bid'a wanda zai wahala yi maganan minti 10 baka cire kafirci shida ba a ciki. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. To sai malai ce falam takuna ta'tarifani bi khati'ihima, ko da sun yi kuskure su waɗannan Aflaton da Aristotle da 'yan bidiya 'yan uwansu, ba ma a iya buɗe baki a bayyana sun yi kuskuren. Mun gano wannan da kyau, fi ayyi nahiya, ta ko ina fa, saboda an riga an nuna babu irin su masu daraja masu martaba a ina su yi kuskure, ka ce kuskure, to gara ka kuskurantar da annaba. Ai duk irin waɗannan ƙungiyoyi da ake kafawa na masu fafutukan kare haƙƙin bil'adama, wannan ba shine aƙidinsa ba, shi ne ko ba shi ba ne? Allah shi kyauta. Mala ya ce wala tahidani fi shayin an nata'ij afkarihima, ba ka iya ɗibo komi ka kawo musulmi da rayuwa na ƙwarai wanda zai samar da wani natija a dukkanin tunanin da ake ɗauko maka na waɗannan 'yan ilmul kalam ɗin, wa darasatihima, da kuma irin abubuwan da suke karantarwa na darussan da ake ci. Suna da manyan littattafai fa, suna da manya-manyan littattafai. Na sa a cikin wani karatu daga cikin karatuka difa'an anis sunna ne ko mun yi irin wannan karatun a ciki, wanda aka samu malaman musulmi sun aiko a basu littattafai irin wannan na ilmul kalam. Kun tuna? Awasim ne ko? Al'awasim ne. Aka ce duk ma ba ba su duka. Shine suka shigo musulunci da wannan bala'in. A lokacin ana ganin ai al'umma sun zo da shari'a ne. Nan fa na riƙa yin magana nake cewa kul, ana cewa wai luga za a zo muku da shi. Kun gano da nake cewa kul, gashi ban mutu ba, da raina da lafiya na. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya bayyana abin da nake a kai shine daidai. Kun gano wannan da kyau ko? Haka Allah yake harkan shi. Nan fa muka zauna nan nake faɗin maganan nan. Na iya tuna ina zaune a nan aka yi wani ɗan kuri a nan. Nake faɗin magana nake ce a'a. So na san abin nan ne. Haka Malam Albani da Jafar ba maganan da ba su faɗi ba. Har Jafar yake cewa matsalan nan tun tana ƴar ƙarama da za a yi amfani da motar ruwa ɗaya a kashe ta, ai maza kar ta kai sanda sai an zo da motocin ruwa bata mutu ba. Ƙila wasu sun ji wannan kasa ɗin Jafar ɗauko. To yanzu ga matsalan ya kai an zo da motocin ruwa daga Nijar, daga Chadi, daga Kamaru, daga Najeriya, ta mutu. Kuma wallahi sai an yi da gaske. Malamai su gaya mau kuna ɗauka wai ai hayaniya ne tsakanin rikicin ango da amarya ne. Za ku sha mamaki, tsakanin rayuwanku da jininku ne. Allah ya sa mu dace. Kaga wannan kalman ka rubuta ta. Mala ya ce kana zalika huwal wastu siyasi wal ijtima'i wal fikri wal ilmi alladhi tara'ara fihi Ibn Taymiyyah. To Mala ya ce kana zalika huwal wastu siyasi. Kun ga waɗannan hatsaniyan siyasan da muka ambata na ɗiba ta kwashe ta da aka riƙe na al'amarin mulki, wannan ya ansa, wannan ya anshe, wannan ya kaza, yaƙe-yaƙe, rigima. A tsakiyar wannan bala'in Ibn Taymiyya ya taso.
Wal ijtima'i, da rigima na zamantakewa, a cikin Ibn Taymiyya ya taso. Wal fikari, da wannan tunani na mai ilmul kalam, a cikin su ya taso. Wal ilmi, da kuma rigima na ilimi tsakanin rikicin mazhabobi, rikicin kaza na aƙida, kaza na ilimi, kaza na ta'assub, haka Ibn Taymiyya ya taso. Alladhi tarra'a fihi Ibn Taymiyya, malai ce akan wannan matsaloli ne Ibn Taymiyya ya taso tun yana ƙarami har ya girma. Warafa'a fihi lawa al islah, ya ɗaga tutan samar da gyara, wata jididi, da kuma jaddada addini. Yan tsakani da Allah, masu zagin Ibn Taimiyya, an gaya masu yadda Ibn Taimiyya ya taso cikin jama'an shi? Sun ma sani? Yanzu wanda ya taso a wannan yanayi irin namu ya ce yana son zai samar da islahi bainan nas, ka gaya man ta yadda zai fara. Kowa yana da bakin da zai zage shi, kowa yana da bakin da zai duke shi, kowa da inda ya fuskanta na ɓanna, kuma ƙoƙari ake wannan sautin sai an bishe ta ba, domin in ba bishe ta aka yi ba, kowa gani yake kayan tiredan da ya kasa to ba zai iya samu ya saida ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya yunƙuro zakin dai shi ake ƙoƙara kai makaro. Allah maraukin sarki ya sa mu dace. To wannan kusan tun daga karatu na ɗaya har zuwa yau karatu na 10, malam yana tattauna mana ne dangane da abin da ya shafi al'asrul ladhi asha fihi Shekul Islam Ibn Taimiyya, zamanin da Ibn Taimiyya ya rayu. Kun gano wannan? An ɗauko maka hoton zamanin ne, kamar yanzu ka ce to zamanin da General Buhari zai ɗauki mulki, a ɓangare ɗaya akwai rikicin Boko Haram, ɓangare ɗaya akwai rikicin 'yan Neja Delta, ɓangare ɗaya akwai fitinan waɗanda suka faɗa zaɓe, ɓangare ɗaya akwai bala'in waɗanda suka cinye kuɗin ƙasa suka sace, shin suna da abin dawowa da shi koko sun kashe ba za su iya dawowa da shi ba? Ɓangare ɗaya kowa na ƙoƙarin ya samu dama wanda gwamnati za ta ce ta yarda da shi ta dama da shi. Kai, bala'in da ke ƙasan nan Allah kaɗai san yawan shi ba. Talaka kawai yana kallon janar ya samu mulki ne kawai, an jima ga buhun shinkafa da wata kaza ta sauka daga min indillahi. Mala, aikin da za a yi babba ne, shi yasa addu'a kawai ake nema. Aikin babba ne, gida ne aka saka mashi bama bamai ta sama ta ƙasa aka ruguza shi. To kafin ya zama wajen zama kyakkyawa sai ya yi aikin fitar da ɓaragazan da aka ruso, sannan a share, sannan a kalli katangan da za ta zauna a yi mata faci, a kalli windo da ƙofa da aka lalata wanda za a tayar a tayar, wanda sai an yi sabo a sai sabo, a sake filasta, a sake fenti, a sake kaza, sannan gidan fa ya koma yadda yake. Wannan aikin za a yi shi a rana ɗaya, a kwana biyu? Aiki ne da gaske. To wannan fa shine zamanin da janar an sa mulki. Kun gano wannan da kyau ko? Ɓannan nan fa da aka ɗauko ana yi a ƙasan nan, an daɗe ana yin ta fa. Ɓannan nan an yi ta tirran da kashe Sardauna ne. Rana aka fara wannan ɓannan. Murtala ya yunƙura zai gyara, aka kashe shi. Janar ya yunƙura zai gyara, aka ɗaure shi shekara 3 da rabi. Kun gano wannan da kyau ko? To ɓanna kawai sai ta zarci. Umaru Musa ya yunƙura zai gyara, bai da lafiya, ya tafi. To shine fa tun daga kashe Sardauna ake wannan taɓargazan har yau fa. Sai da kawai a rufe a ce shekara 16, don kar ka waiwaya adon tafiya wani ya ce da ni kake yi. Gano nan da kyau sosai kuwa, zai iya ce da ni kake yi. To gara a tsaya a haka, amma mu ba abin da ya dame mu, za mu faɗa tun daga lokacin. Ai akwai wanda suke raye daga cikin wanda suke waɗancan abubuwan gaba ɗaya, don tun daga kashe Sardauna mutum ɗaya ne kawai bai na cikin wanda suke mulkin ƙasar nan, shine Murtala, sai Ironsi haka. Amma tun daga Obasanjo har Gowon, har Shagari, har Babangida, har Shonekan, har Abdulsalam, har Umaru Musa ma ya tafi, Yar Aduwa ma ya tafi, Abacha, sorry, Abacha ma ya tafi. To har kuma mai gida sahibul kalansuwatu. Kun gano wannan da kyau ko? To duk suna nan.
To kar ka zo ka ce tun daga wancan lokacin ne mai gida ce to da ni kake yi, a ba da kai nake yi ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, aikin aiki ne. To haka Ibnu Taymiyya ya samu kwanan nan aiki, ya samu mai kwanan nan aiki, ga waɗannan, ga waɗannan, kuma shi kaɗai ya ɗauki tuta. Warafa fihi lawa al-islah, ya ce sai ya gyara. Wata jidid, ya ce zai jaddada. Kun gano wannan da kyau ko? To ko hayaniyan da ke tsokin unguwan nan aka ce ka gyara, an baka aiki yayi. Hayaniyan da kawai kenan, hayaniya diniya, hayaniya siyasiya, hayaniya alistima'iyya, hayaniya kowanne, kuma kowa ɗauka yake yi Annabi Muhammadu ya sa shi. Kun gano wannan da kyau ko? Kaga gobe da ranar da zai tuba. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. To kaga aiki ne ba ɗan ƙarami ba. Alfasul thalis ta nash'at ibn Taymiyata wa hayatuhu. Wai ya Ibn Taymiyya ya taso, ya yi gudanar da rayuwar shi? Abin da nake sai yanzu kowa ya tsaya ya kalla ko yanzu tsakaninmu da Allah mu ya muka taso. Duk wanda ya kai adadin shekaru irin nawa ko da sama da ni, to ba mu magananka. Ka koma ka kalli 'ya'yanka na gidanka, 'yan samari da 'yan mata, ya nasha'a ɗinsu, ya hayat ɗinsu. Kaga wannan in ka saki waɗannan suka kalli ashabul shimali, za ka sha mamaki. Ina gaya maka, dole ka kalli nash'atu Sheikh Islam Ibn Taimiyya wa hayatu, sai ya zama maka miƙiyas, shine abun gwaji, ma'auni akan abin da za ka yi awo da shi. Yasa Allah ce ko anfusakum wa ahalikum nara. Allah shiryar da mu. To za mu kalli nasha'a na Ibn Taymiyya, kuma kamar yadda muka auna waɗancan abubuwa na baya ko, haka shi ma wannan za mu yi ta awo da shi. Ta kamata ku san wannan, haka za mu ta kwatance, muna buga misalai. An fahimta? Ka za ku wanda ya zo ya samun har gida, malam, ai an ce tarihi ba a so a yi da yawa. Na ce ga wanda dama yake da karatu kaɗan ba. Sai ya shiru. Na ce in kana da karatu da yawa, me hana ba za ka ba da da yawa ba? Yanzu misali wanda yake da kuɗi da yawa, in zai ba da sadaka zai ba da da yawa ai. Wanda yake da kaɗan shi kuma zai ba da me? Kun gano wannan da kyau ko? To ai malam, ai kwana ɗaya kwana biya. Na ce wanda karatun shi kaɗan kenan. Wanda karatun shi yanzu misali bi'a na Ibnu Taymiyya kawai na yi ƙasar 10, ban ma fara tarihin nashi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma ina bugun ƙirjin cewa baka taba jin abin da na faɗi ba, baka taba jin wani malami yayi karatun ba, baka taba ji ba a tarihin Ibnu Taymiyya. Wannan shine sabo. In kuma ka taba ji a ina? A ina? An zo ma da abin da baka sani ba. Shi sa fa na fifita misali littafi. Kun gano wannan da kyau ku? Inda a ce ba a littafi nake karanto wannan abun ba, zuwa ne na tsatsafo na kada kamar hand out, za a ce ya shirya ne kawai don ya zagi waɗanda yake so. Sai na zo da littafin ƙarara na ce gashi. Mun gano wannan da kyau ku? Kaga irin waɗannan abubuwan ko, duk wanda bai shirya ya zauna akan turba na shirya ba ko, wannan shi ruwan shi. Irin wannan ne sai an je aljanna kaga an mutu, kaga wane da wane aljanna, kai kuma kana nan lissafi ya lalace ma. To shi da zai koma kana cewa zaruna ko ku ɗan jira mu ɗan samu naktabis min nurikum, qala irji'u wara'akum faltamisu an-nur. Kun gano wannan da kyau ko? Shi za yadda mutum yake tsammanin ni zan karkata da addini na in bi shi, ya bata ma kanshi lokaci. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wanda zai ce man wa dulo tudhinu bai duhinuna, ba wannan. Kawai ka bi daidai, in ka bi daidai za mu haɗu, ko da ko ba mu taron haɗuwa ba. Ko kun gano wannan da kyau ko? Ko da wani teburin zama bai zuwa haɗa ba, amma inda kaga ana tare kuma an rabu ko, to akwai matsala a ƙasa. Ƙarya ne, ba matsalan fiƙihu ba ne. Dan dai dama mun ji ba matsalan fiƙihu ba ce. Haka ne? Matsalan me?
Matsala ce ta aƙida. Yanzu wannan gayyan da na karanta muku a don kuka ji, wallahi sai Allah ya muku tambaya akan shi. Ni yanzu kaga na yi free, na faɗa inna ma anta munzir wa likulli qaumin had. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce masqatur ra'as ibn Taymiyya. To kun ji wata matsalar a ina, kamar misali Bahaushe ya ce ina aka yanke cibin wani, ina ne mayankan cibin wani. To kaga har yanzu ma wai a tafi an haife shi rana kaza ga watan kaza, ba ma wannan ba ne, sai an maka li'irabin layinsu, bayan an maka li'irabin gidansu da sasan da aka haife shi, a wani layi, a wata unguwa, a wani ƙaramin hukuma da gunduma, sai an maka wannan jawabin tukuna ka gane kuma cikin wani haɗari ya taso tukuna. Shi yasa jama'a da daman gaske sun kalli mutum iri na, sun ta bugawa da mu ta fannoni, sun kasa buge mu. Ya kamata su koma a wani yanayi muka taso, ba sa fahimtar maskatar usana da kuma irin bi'an da muka taso. Sai mutum sai ya ganka dare guda sai ya ɗauka wai sharri da ƙage zai je zai maka ya kwantar da kai. Sun kasa fahimtar wane tun da ya taso irin yadda suka taso ne. Kun gano wannan? Kai fa ka taso kai ɗan gwagwarmaya ne. Yanzu ɗazunan kuke ji Malam Abdullahi yana magana shekara 20 da suka wuce baya, ni fa ina da lakcoci na a aje akan wasu matsalolin da wasu bana suka shiga. Mutumin da ya shekara 20 yana yi da wanda ya fara yau sau'in juna ne, ko hikimansu ba ɗaya ba ne? Shekara 20 da shekara ɗaya, kuma sai a zo a ce wai ɗan shekara ɗaya wai shi zai jagorance ka. Yaro na ɗaukan yaro ne? Jama'ar annabi, kuna gano wannan? To dole ne sai ka fahimci ina ne maskatun ra'as fulan, to sannan ne za ka sanya za ka iya da shi. In kuma ka san wannan ba ko, to kullum kana cikin takaici. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce ta tawazza a bilad ma baina naharai. To garin su Ibnu Taymiyya ya gasu gida biyu ne tsakanin wasu tekuna biyu, Dujila wal Furat. To sai an yi bayani dangane da baharu Dujila da bahar na Alfurat baina juz'aini, shi ya raba garuruwansu guda biyu. To menene Dujila? Wani teku ne tekun Furat? Mun gano wannan da ina ne wannan wajen da ake magana? Sai mala ya ce awwalan aljuz'il junubi alladhi yusamma bil Iraqil Arabi. Ɗaya yana ɓangaren aljunub. Ina ne junub? Kudu. Kun gano wannan da kyau ku? Sai mala ya ce shi ake kira da al-Iraq al-Arabi, Iraki ta yanzu. Wa huwa yatadammanu Bagadad, shine ɓangaren da ya ƙunshi Bagadaza, wal Basra, kuma ya ƙunshi Basara. Kun gano wannan da kyau ku? Garin su Ibn Taimiyya kenan. Wannan teku shi ya raba su biyu. Ɓangare ɗaya ana kiran shi ina? Al-Iraq al-Arabi, wanda ya ƙunshi Bagadaza da kuma Basara. To ɗaya ɓangaren fa, aljuz'u shimali, shine ɓangaren da yake arewa, wa yusamma bil adabil arabi, shi kuma ana kiran shi da al'adabul arabi al-qadim bi diyar Bakar wa diyar Mudar. Sai Allah madaukin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu ɗauko karatun daga farko tukuna, sai mu jibge ma shi, mu karantar da kai ya ake binciken tarihin malamai da ɗabi'un malamai da yadda suke karantarwa, da yadda za ka fuskanci, yadda za ka iya gane ya halinsu da ɗabi'unsu yake. In ma karo za ka yi, to a nan ne za a koya maka ta ya za ka yi karan ya tasiri. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.